Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin basasar Siriya a karo na 10. Ƙungiyar 'yan ceto waɗanda aka fi sani da 'yan tawaye na Tahriru Sham, waɗanda suka kuɓutar da suka kifar da gwamnatin Bashar Assad, sun naɗa sabon Firayim Minista mai suna Muhammadu Bashir a gwamnatin, wato sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya, kamar yadda ya bayyana hakan da kansa a wata ganawa da ya da Al Jazeera, inda ya bayyana wa Al Jazeera ɗin cewa an ɗora masa nauyin gudanar da dukkan harkoki na gwamnatin Siriya a gwamnatin riƙon ƙwarya har zuwa daga yanzu zuwa 1 ga watan March shekara ta 2025. Kaga aƙalla watanni 4 kenan, kusan watanni 4, a ko mu ce watanni 3 da rabi. A cewarsa an yi zama a majalisa a yau ɗin nan, wanda tattauna da aka a majalisar ya ƙunshi kira ga dukkan cibiyoyi na gwamnati, wa gwamnatin da aka kifar ta azzalumar gwamnati kamar yadda ya faɗa ta Bashar Assad, su gaggauta miƙa dukkan wasu fayilillika da dukkan bayanai na gwamnati ga sabuwar gwamnatin ceto domin ci gaba da gudanar da ayyukan gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya har zuwa lokacin da za a tsayar da sabon shugabanci, a taƙaice har zuwa lokacin da za a kafa sabuwar gwamnati. Waɗannan bayanan nasa sun zo jim kaɗan bayan maganar Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, inda ya fito ya yi magana game da abin da Isra'ila take na ta'addanci a kudancin Siriya, ya nuna Allah wadansa da abin da Isra'ila ɗin take aikatawa. Daga cikin jawabansa ya ambaci cewa ba za su ƙyale dukkan wani wanda zai zo ya raba kan 'yan Siriya ba, ko ya haddasa fitina a cikinta, ko ya ci gaba da wato kai har-hare a cikin Siriya ba. Don haka a cewarsa su ba su da buri ba na ƙasar Turkiya na a raba Turkiya, ba su da wani buri game da ƙasar, afuwan, a raba Siriya, ba su da wani buri game da ƙasar Siriya cewa suna so a raba ta su samu wani kaso. A'a, burin su Siriya ta zama ƙasa ɗaya a ƙarƙashin gwamnati ɗaya ta siyasa, kamar da ya faɗa, za su tsaya tsayin daka don su ga sun tabbatar da tsare-tsaren siyasa a cikin ƙasar. Waɗannan maganganun na ainihin wato sabon Prime Minister na Siriya da kuma wato shi shugaban ƙasar Turkiya suna baka haske da abin da ake ta hasashe na cewa bayan kifar da Bashar Assad, Siriya za ta koma ƙasar da ake zaɓe, ake yin da demokuraɗiyya. Ga dukkan alamu wato su kansu 'yan tawaye Tahriru Sham ba su da ra'ayin kafa wata ƙasa kamar Afghanistan da sauransu, kawai ƙoƙarinsu shine su ga sun kifar da ita wannan gwamnatin, wanda ƙarshe dai ƙasar Siriya alamu sun nuna za a yi zaɓe ne a tsayar da shugaba. Duka wannan ya fassara abin da ake ta zargi cewa da akwai hannun Amurka a kifar da Bashar Assad domin ta kafa wanda zai fi sauƙi a gare ta wajen mu'amalanta, wanda ba zai zama babbar barazana ga Isra'ila ba. Sai dai wannan hasashe ne, akasin haka yana iya biyo baya. A gefe ɗaya, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi Allah wadai, ta nuna damuwarta, ta yi suka ƙwarai game da yadda ƙasashen Turawan Yamma, waɗanda su ne kan gaba wajen marawa Isra'ila baya, suka ja bakin su suka shiru suna kallo Isra'ila na ci gaba da keta alfarmar Siriya, tana yin hare-hare a gurare, tana lalata makamai da cibiyoyi na tsaro, amma kuma ba su ce komai ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.